الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin 19 ga watan Safar a shekara ta 1448 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 3 ga watan 8 a watan da ake kira August a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Zamanmu na 141 a tattaunawa da muke akan sunna da tarihinta da wajibcin binta da kuma tarihin masu inkarinta da raddin da malamai suka yi musu gwargwadon hali. A ci gaba da wannan shine zamanmu na shida ko bakwai a tattaunawa da muke akan Shekul Islam Al-Mujaddid Malam Muhammad ibn Abdul Wahab da tarihin rayuwarsa da kuma manhajinsa a kiran mutane domin bayyana wa mutane gaskiyar hakikanin wannan da'awa da kuma ba da amsa ga shubuhohi da ake yadawa a kanta. Mun fara zance wancan zaman akan cewa malam yana kan manhajin Ahlus Sunnati wal Jama'a, su kuma daga cikin abin da suka keɓanta da su abubuwa kaza da kaza da kaza da kaza, mun lissafa, mun ambato da yawa. Za mu ƙarasa wannan sai mu shiga ambatan malamansa da ya karatu a wurinsu, wanda shi ma wani janibi ne mai muhimmanci. In dai kun kula, duk tattaunawa wannan tamu, kowane ɓangare nata da abin da aka yi shi domin raddin da abin da aka yi shi domin taƙiriri, domin abubuwa biyu ne dama: akwai taƙiriri, akwai raddi. Taƙiriri shine abin da mai magana ko wanda ake magana a kansa ya fito da manufarsa da kansa, ya rubuta, ya ce abin da na yadda da shi shine kaza. Raddi kuma wajen amsar da ya bayar akan wasu abubuwa. To shi malam magana a kansa, za mu ga akan komai na rayuwarsa an yi itharar shubuha, wanda har aka taɓa zancen asalinsa. Ai kaga babu abin da aka bari. Yauwa, su masu ƙiyayya ga reshi ko ga da'awarsa, babu wani ɓangare na rayuwarsa da ba su soka ba. Don haka da abin da yake taƙiriri ne da abin da yake maƙasudin bin raddi, za ku ga cewa raddin ne yake bayarwa, domin yana fito da amsa na wata shubuha ta nan ko ta can. To mun tsaya a inda, ko in ce yau inda za mu tashi daga cikin manhajin Ahlus Sunna wanda shi malam yake kai shine at-tawassutu wal i'tidal wa adamul ghuluwi fi din wa adamu tashaddudi. Cewa malam ya siffantu da tsakaituwa a ra'ayi da daidaito da rashin zafin kai da rashin shishigi. Wannan shine abin da aka san shi da shi. Ta ɓangaren ɗabi'arsa mun ɗan ji wasu abubuwa, ta ɓangaren kuma manhajin da yake tafiya wajen mu'amala da nassoshi, mu'amala da mutane, mu'amala da ilimi umuman, to shine abin da za mu tattauna a kansa yanzu. Ya siffantu da wannan attawassutu Fi kulli umuri din, a cikin dukkan al'amuran addini, za ku ga a tsarin tsakaituwa yake. Kuma wannan dama shine manhajin Ahlus sunnati wal jama'a. Kamar yadda musulunci tawassuti ne da shi a cikin addinai. A cikin addinai in ka kasa su kashi uku suke: akwai masu wuce iyaka da tsanani, akwai kuma masu sakaci. Musulunci a tsakiya yake. To musulunci shine a tsaka-tsaki tsakanin addinai. Ya yi watsi da wuce iyaka ta Nasara wajen ɗaukaka ɗan adam a bashi matsayin Allah, ya kuma yi tawassuti, ya yi nisa daga sakaci da ɓaci da jafa'i na Yahudu masu kashe annabawa da ci musu mutunci. Ta wannan babin musulunci a tsakiya yake, girmama annabawa da ba su matsayinsu, musamman mu da muke da annabin da ya fi kowanne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A aƙidar Ahlus sunna tilas ne, wajibi ne, addini ne da dole sai mutum ya same shi a zuci, girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma ba shi matsayinsa, amma ba tare da an yi abin da Kiristoci suka yi har suka zarce dangane da annabinsu suke bauta masa, suka kira shi Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, ba shi da siffofin Allah, shi ne shugaban bayin Allah. Duk a bayin Allah babu wanda ya kai shi daraja. Ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa ƙasƙantar da kansa ga Allah, ya fi kowa kuma kusantar Allah wajen ibada. To wannan daidaiton haka yake. In ka zo cikin musulmi ko firak da suke tantasibu ilal Islam, ƙungiyoyi da suke dangana kansu zuwa ga musulunci, to Ahlus sunna su ne a tsakiya. Akwai masu wuce iyaka a babobi daban-daban. Za ka samu wasu a wani babin sun wuce iyaka, a wani babin kuma sun yi sakaci. To amma Ahlus sunna a kowanne lamari na addini a tsakiya suke, su ne tsaka-tsaki. Yawwa, ba sai mun ba da misali da yawa akan wannan ba, don mun sha yin sa a baya. Yawwa, a babin tauhidi, a babin asma'i was sifat, ko Ahlus sunna misali a tsakiya suke tsakanin masu tashbihi da tamthili da kuma masu ta'atili, masu misalta Allah da bayinsa, su ne mumathilun, masu tamthili su ne ake cewa mumathila, da kuma mushabbiha. To Ahlus sunna ba 'yan tashbihi ba ne, ba 'yan tamthili ba ne. Tashbihi shine kamanta Allah da bayinsa ta wasu fuskoki, tamthili kuma shine kamanta Allah da bayinsa a dukkan siffofi, shine ma'anan tamthil. Ahlus sunna ba sa wannan. Sannan kuma Ahlus sunna ba sa ta'atili. Ta'atili shine kin tabbatar wa Allah siffofin, kamar yadda Jahamiyya, Mu'tazila da Asha'ira, Maturidiyya suke dangane da siffofin Allah umuman, sai kuma wasu daga cikinsu suka zaɓi wasu siffofin suke tabbatarwa, shi ma tabbatarwa ce wadda ba ta haƙiƙa ba, sun gina ta ne akan harkokinsu da ƙa'idojinsu na ilmul kalam, wanda dai mu ƙyale shi, mun sha yinsa. Haka nan in ka zo babin alwa'ad wal wa'id, babin sahabbai, babin abubuwa dai da yawa, za ku ga Ahlus sunna su ne a tsakiya. To Malam Muhammad bin Abdul Wahab, idan ka kalli rubuce-rubucensa da da'awar da yayi, haka shi ma yake, yana kan addinin nan ne dai na musuluncin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma shine wanda sahabbai suka yi aiki da shi har zuwa tabi'ai da sauran a'immatul islami, har zuwa zamaninsa da bayan zamaninsa. Da haka at-tawassutu fi kulli umuri din, fala guluwa wala jafa'a wala ifrata wala tafrit. Haka yake, wato babu shishigi, babu jafa'i. Jafa'i shine rashin baiwa abu haƙƙinsa. Yawwa, haka nan babu ifrati, shine wuce iyaka, babu tafriti, babu sakaci. Yawwa, to haka daidai wa daida. Shi yasa abinda aka sani dangane da wannan malami, rashin adalci ne siffanta shi da cewa shi ya koyar da tashaddudi, Tashaddudi shine Bature ke fassarawa da rigidity ko extremism ko tatarruf. Tatarruf shine extremism. Yawwa, abinda masu da'awar zamanin yanzu suka kirkiro, na san waɗannan terms ɗin da ake amfani da su, musamman ba zan ce social media kawai ba, duka media, conventional media da social media, duka zancensu su suka ƙirƙiri waɗannan kalmomin, aka yi coining ɗinsu, da shi kansa irhabi, terrorism. Yawwa, wasu kalmomi ne da ake amfani da su yanzu tsakanin waɗanda ba musulmi ba a tuhumi musulunci, a tsakanin musulmi kuma a tuhumi ahlus sunna, wanda kalmomi ne babu ɗaya da aka yi ittifaki wajen bayanin ma'anarsa. Terrorism shi kaɗai yana da definitions a gurin a media da marubuta da 'yan jarida da suka yi rubutu daga 2001 zuwa yanzu, ya kai 200 different definitions. Definition ya kai 200 na me ake nufi da terrorism. Kuma kowa haka aka mai da kalmar mattata, haka mai ake nufi haka, kamar roba, kowa zai ja ta yadda yake so ta yi masa hidimarsa. Yawwa, very elastic. Wannan ya ce kaza ake nufi, kuma ya tuhumi wanda ya siffantu da wannan, ko kuma ya ari ko ya ƙarya ga wata tafiya ya ce aƙidarta ita ce kaza. Don haka babu ittifaƙi akan definition ɗin terrorism, ba ittifaƙi akan definition ɗin extremism, babu ittifaƙi. Magana ce ta kalmomi ne ake amfani da su, wanda duk baka so sai ka tuhume shi da wannan. To tunda yanzu sun zama su ne abubuwan da ake amfani da su, akwai buƙatar mutane su mai da hankali su san haƙiƙanin masu yin irin wannan tuhume-tuhumen, musamman waɗanda ba musulmi ba, yahudunsu da nasaransu. A cikin musulmi kuma dukkan 'yan bidi'a babu abin da suka sa a gaba su tuhuma sai tafiyar ahlus sunnati wal jama'a. Yawwa, duk sunan da za su ga zai yi muni a kunnen masu sauraro za su yi amfani da shi. Yawwa, ba sai na ba da misalai ba. Yawwa, suna nan da yawa ana amfani da su, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Wannan kuma duka hanyoyi ne na mutumin da yake tsoron ya tinkari abu da hujja. Waɗanda suke da ƙarfin zuciya sun yi rubuce-rubuce, su binciko duk abin da suke tuhuma a kowanne ɓangare ne, su ce wuri kaza gashi, su tabbatar da abu kaza ƙiyayyar Allah ce nan ko ƙiyayyar manzon Allah ce nan, a fito da ita a bayyana. Kafirta musulmi da ake ta faɗa duka, mai ƙarfin zuciya shine zai zauna ya binciko, ya gano abin, ya faɗa, kuma ya fito da shi daga bakin waɗanda su suka san abin ko masu abin na asali, su ce eh, aƙidar wane ita ce kaza, aƙidar ahlus sunna ita ce kaza. To wannan shine gwarzanta, shine kuma wato abin nan, abin da ake so a gundun mutumin da yake namiji. Amma zage-zage da ƙarya da ƙazafi da amfani da lafazi wannan, kamar yadda waɗanda ba musulmi ba suke yi, wannan wani abu ne da shi yasa yake haramun a gun ahlus sunna ya zama yana da irin wannan, wato ɗaukar alfaz ana jifan mutane da shi. Kowane mutum ya sa wa kansa, a kira shi da abin da ya sa wa kansa, amma kar kai wa kowa sharri ka ba shi wani suna, wannan ba daidai ba ne. Yadda ba daidai ba ne a yi maka, to kai ma kar kai wa kowa. Allah ta'ala ya kyauta. To daga cikin abin da ake yawan faɗa ko a media ɗin, tuhumar Malam Muhammad bin Abdulwahab da cewa shi mutashaddidi ne, mai tsaurin ra'ayi ne, bal shi ne ya koya wa mutane ma tsaurin ra'ayi. Shi yasa ake samu kaga wasu ƙuru-ƙuru suke cewa tafiyar Muhammad bin Abdulwahab ita ce khawarijanci. Yana da kyau mu sani a tarihi can baya, zamanin salaf a baya, an yi wani Abdulwahab ibn Rustum daga cikin khawarijawa, 'yan ibadiyya ne. Yawwa, tafiyarsa ana kiranta wahabiyya, shi aka fara kira wahabiyya, shi ba kharije ne, bai kafirta musulmi. To lokacin da da'awar Muhammad bin Abdulwahab ta zo, Sai wasu suka aro wancan sunan na Rustum sai suka sa masa, shine ake yadawa, ake cewa Khawarijawa ne, kaza da kaza. Yawwa, wannan kuma ba haka bane. Akwai wata shekara da har littafi aka rubuta, aka shigo da shi daga wata ƙasa, ba sai na faɗi sunan ƙasar ba, ake raba wa mutane a haji. Allah ta'ala ya kyauta. Ma'ana wasu suka yi smuggling ɗin littafin ake raba wa alhazai cewa da'awar Muhammad bin Abdulwahab ita ce da'awar khawarijanci. Wannan kuma kullum ana nan ana ta yinsa, amma alhamdulillahi babu wani tasiri da ya kuna ganin yadda mutane suke karɓar musulunci, waɗanda ba musulmi ba a wurare da yawa suna iqbali sosai, suna karɓar addinin musulunci. Me suka fahimta? Daga zahirin abin da suka karanta na Alƙur'ani. Wannan abin da ka karanta na zahirin Alƙur'ani shine musuluncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da shi. Kar a yi shirka, a tsaye da tauhidi, kar a ƙirƙiri abubuwa a sa a cikin addinin Allah, a bar addini ya tafi yadda Allah ya ce a yi shi. To wannan shine abin da Malam Muhammad bin Abdulwahab ya jaddada, ya yi ƙoƙari a kansa. Yanzu misali, daga cikin misalan nuna rashin tashaddudin Malam Muhammad bin Abdulwahab da kuma tawassutinsa, akwai ƙaulinsa a mas'alar tarikus sala. Tarikus sala ma'ana mutumin da baya sallah, musulmi baya sallah. A wurin mazhabar Hambaliya sun tafi zuwa ga athar da aka ruwaito daga sahabbai da yawa cewa duk wanda baya sallah kafiri ne. Wannan shine kauli rajihi a gun Hambaliya. Ima sauran mazhabobi, jumhur da Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, suka ce in dai mutum ya tabbatar da ya yadda da sallah, ya amince Allah ya wajabta sallah, kawai baya yi ne saboda sakaci, to ba za a kafirta shi ba, sai idan ya yi inkarinta. Ai kun san wannan ko a littafan na Malikiya, kamar da Malamin Iziya ya faɗi wannan, to haka yake a cikin manyan littafai ma na Malikiya. In dai mutum ya yarda da sallar, to ba zai kafirta ba dan bai yi ba. Shine kaulin jumhur. Amma a mazhabar Hambaliya, in dai mutum ya yi watsi da sallah, haka kawai yake rayuwa baya sallah, to kafiri ne shi. Kuma wannan shine fatawar mafi yawan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lura da dalilai da aka rawaito akan haka. In aka zo kan Malam Muhammad bin Abdul Wahab, a ina kake tsammanin ka samu ra'ayinsa? A mazhabar Hanbaliya, ko ba haka ba? To a wannan matsalar Malam Muhammad ibn Abdul Wahab ya saba wa mazhabar Hanbaliya, bai tafi, ya koma yana tare da jumhur cewa in mutum ya yi ikirarin wajibcin sallah, rashin yi ne ya yi, to ya ce ba ma kafirta shi. Amma kaga wannan mawkifi ne na tashaddudi da tsanani da extremism, ko shine adalci, shine ko in ce matsakaici, matsakaici ko yawwa. Dan adalci shine bin dalili, yawwa. In dalilin shine yafi ƙarfi, to shine abin da za a aiki da shi, yawwa. Amma muna zancen tawassuti a ra'ayi. A Sheikh Muhammad bin Abdulwahab yana da ra'ayi akasin na mazhabar Hanbaliya. La yukaffiru, asali ma shi yana cewa la yukaffiru bil mukhtalafi fihi bainal fuqaha. Duk mas'alar da yake akwai saɓanin fuqaha'u a kanta, in mas'ala ce fiqhiyya, to shi baya kafirta mutane a kanta. Ya ce arkanul islamil khamsa, gashi maganarsa ce wannan, ya faɗa a Ad-Durarus Saniya a juzu'i na, kun san Durarus Saniya littafi ne babba da aka tattara fatawoyinsa da shi da ɗalibansa wanda ake kira a immatu da'awa. In ka ji an ce a immatu da'awa, ana nufin da'awatu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, imamanta daga cikin ɗalibansa, wasu daga ciki ‘ya'yansa da jikokinsa, da kuma waɗanda suka yi karatu dai a hannunsa suka zama malamai, suka ci gaba da yaɗa abin da yake a kai. To yana faɗi a cikin wannan littafi Ad-Durarus Saniya fil Ajwibatin Najdiyya, juzu'i na 1, shafi na 102, yake cewa arkanul islamil khamsatu.
Rukunan musuluncin nan guda biyar, awwaluha ash-shahadatani, thumma al-arkanu al-arba'atu. Na farkon su sune shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan kuma rukunan nan saura guda huɗu, da sallah kenan ko, da zakka, da azumi, da hajji. Sai ce fal arba'atu, su waɗannan hudun, idan aqarra biha, in mutum ya tabbatar da su, ya yadda da su, wa tarakaha tahawunan, amma bai aiki da su ba a aikace saboda sakaci, fanahnu, ya ce to mu, wa in qatalnahu ala fi'liha, ko da mun za mu yaƙe shi akan ya aikata, domin yaƙar mutum da tilasta masa akan ya aikata abu daban, kafirta shi kuma daban. Sai ce ko da za mu yaƙe shi akan sai ya aikata, fala nukaffiruhu bi tarkiha, to ba ma kafirta shi saboda ya bar ɗaya daga cikin waɗannan al'arkan al'arba'a. Yace wal ulama'u ikhtalafu fi kufri tariki laha kaslan. Malamai sun yi saɓani dangane da wanda ya bar wato waɗannan rukunai, musamman sallah, kaslan, saboda kasala, min ghairi juhudin, ba tare da yayi inkarin sallar ba ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, da azumi da zakka da azumi da hajji. Yace wala nuqatilu illa ma ajma'a alaihi ulama kulluhum, ba ma yaƙa mu yaƙi wani akan wani abu sai abin da malamai suka yi ijma'i akai. Shine me? Wa huwa shahadatani, shine shahada guda biyu. An gane ma'ana? In mutum ya rusa shahadatu Allah ilaha illallah, to wannan shi ya cancanci a yaƙe shi a matsayin ba musulmi ba. An gane? Amma sauran abubuwan akwai yaƙi na karɓa, misali kamar wanda ya ƙi ba da zakka, mun sani shari'a ta wajabta a karɓa daga wurinsa da ƙarfi. Yawwa, to wannan babinsa daban, amma ba saboda shi kafiri ba ne. Kun gane wannan? To wannan ita ce fatawar Malam Muhammad ibn Abdul Wahab. To kun ga wannan ya nuna malam ashe ba siffarsa ita ce kawai ina kaulasan take, ina waɗanda za a rarrabawa, ai ta ɗora ta yau wane kafiri, wane kafiri, sam sam ba haka yake ba. Bal abinda ma malamai suke siffantawa daga cikin abin da aka sani a nafsiya, wato ɗabi'a, psychological ɗabi'a ta ɗan adam, duk wanda ya karkata zuwa ga yawan kafirta mutane, za ku gan shi yana bibiyar mazanin takfir, mas'alolin da ake zaton ma wani ya aikata wani abu da ake zaton kafirci ne, sai kafirta mutum bisa zato. Masu tsanani ba haka suke ba? In ka ga manhajin khawarijawa, ai haka suke. Daga ka saba wani abu ɗaya, shikenan kawai sai a kafirta mutum. Saban Allah mutum ya aikata, an kafirta shi. Wannan kuma duk babu ijma'i a kai. Daga an samu mazani ko ana tuhumar ma wane yana abu kaza, sai kaga an ɗauki hukuncin kafirci an ɗora masa. Kuma sannan daga cikin siffar masu azarbaɓi wajen kafirta mutane akwai ɗorawa mutum maganar da bai faɗa ba, shine at-takfiru bil lazimi, ay ilzaminsa bi lazimi qawlihi wa yukaffaru bidhalika. Ban sani ko kun san wannan mas'alar. Lazimin ƙauli shine mutum a ce ai to tun da kuka ji ya faɗi abu kaza, to lalle a zuciyarsa abu kaza ne. To shi wannan shine lazimin ƙauli. Zahirin abin da ya faɗa ba kafircin ba ne, sai ka je an ce amma ai tun da ya faɗi abu kaza, to ba mai faɗin wannan sai face a zuciyarsa akwai, don haka kafiri ne. Wannan siffar masu azarbaɓi ne a takfiri. To Malam Muhammad bin Abdulwahab nesa yake da irin wannan aji, kuma baya tare da shi, kuma ya bayyana waɗannan maganganu ƙuru-ƙuru akan cewa baya tare da irin wannan. Ga wata maganar da ya ambata har yanzu, yace wa idza kunna la nukaffiru man abada as-sanama alladhi ala qabri Abdul Qadir was-sanam alladhi ala qabri Ahmad al-Badawi wa amsalihima li'ajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum Fa kaifa nukaffiru man lam yushrik billahi idha lam yuhajir ilaina aw lam yukaffir wa yuqatil? An tambaye shi ne akan an tuhume ku, an ce kuna kafirta waɗanda ba sa shirka amma ba su yi hijira zuwa gare ku ba, ba su baro garuruwansu sun dawo inda kuke ba, an ce kuna kafirta su. Shi ne sai yake mai da amsa, yake cewa idan ba mu kafirta wanda ya bautawa gunkin da aka ɗora shi a kan ƙabarin Shehu Abdulkadiri ba, da kuma gunkin da aka yi na mutum mutumi shi ma a kan ƙabarin Ahmadul Badawi a Egypt ke na wannan nan Ahmadul Badawi yake, wa amsalihi ma da makamantansu, dan me? Yace li ajli jahlihim, saboda jahilcin waɗannan masu aikata wannan abun, wa adami man yunabbihuhum, kuma ba a samu wanda ya faɗakar da su cewa wannan abun ba daidai ba ne. Ku duba ku gani, yanzu wa zai taɓa tsammanin wannan maganar? In dai kana bin abin da ake faɗi dangane da wannan mutumin, wannan babban mutumin Malam Muhammad bin Abdulwahab, da irin sharrin da ake masa, to ka ji maganarsa da bakinsa yana faɗa, ba ma kafurta wanda ya bauta wa mutum mutumin da aka aje a saman kabarin Shehu Abdulkadir, saboda mutane suna zuwa ana neman agaji, ana neman arziki, ana neman ‘ya'ya da sauransu. Ana zuwa kuma shi ma wurin Ahmadul Badawi, za ka ga mutane sun zauna a kabarin nan wani sati, wani wata guda zai yi, ya zo da bukatunsa, yana kan layi a zo kansa zai bayyana bukatunsa a kabari na Ahmadul Badawi. An shi sa kullum nan muke cewa alhamdulillahi, ƙasanmu ta Najeriya samun Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, wannan abubuwan ba mu san su ba irin yadda za ka gan su in kai irin India, Pakistan, za ka yi mamaki ina musuluncin yake. Za ka gan su galibi yanzu in ka je India, galibin wanda ka ga ana cewa musulmi kaza, sai ka ga mafi yawansu masu bautar irin wannan kaburukan ne. Za a je kabari a sa fulawa, a yi addu'o'i, a sa uniform, a sa kaya kaza da kaza, kullum biki irin yadda masu addinin Hindu suke haka, sai ga musulmin suna aikata irin wannan abun saboda jahilci. Kuma ko kuma ka samu musulmin a ce dama mai Shi'a ne, to shi kuma mai Shi'a dama wannan shine babban aikinsa, bautar kabari da bautar ɗan adam. To wanda zai ce maka ziyarar kabarin Husaini ranar Arfa ta fi ladan haji sau 70, haji sau 70 za ka yi baka samu ladan ziyarar kabarin Husaini ba, kuma ba kowace rana ba, ranar Arfa. Kaga ran Arfa an maka hasarar ma samun haji, domin baka samu Arfa ba ina haji? To sai aka ci faɗi ran in dai ka je ran Arfa to sai ka yi haji 70 ko ma 70,000 ko 70 haka suka ce, sannan za ka samu ladan ziyarar kabarin Husaini. Kaga wannan an riga an haɗa su da bautar kabari aslan. Shi yasa ba abin da suke yaƙa sai da'awar Malam Muhammad bin Abdulwahab da kuma dai da'awar Ahlus Sunna ta cewa kar a bautawa kabari, kar a bautawa wanda suke cikin kabari da sauransu. To amma ga abin da yake faɗi: in mutane suna cikin jahilci, ba su samu wanda ya bayyana musu ba, ko ba a zo musu da abin yadda za su fahimci ma wannan abun ba daidai ba ne, yace ba ma kafirta kawai a ce duk wanda ya abu ko da jahilci a ce kafiri ne. Yace ba haka muke yi ba, ba haka muke ba. Gashi dai zancensa ne na karanta. Wa idza, bari in maimaita muku: wa idza kunna la nukaffiru man abada as-sanama alladhi ala qabri Abdul Qadir was-sanama alladhi ala qabri Ahmad al-Badawi wa amsalihima li ajli jahlihim, mun gani, saboda jahilcinsu, wa adami man yunabbihuhum, da rashin wanda zai faɗakar da su, fa kaifa nukaffiru man lam yushrik billahi? Ya za mu kafirta wanda bai yi shirka ba ma kawai saboda bai yi hijira zuwa wurinmu ba? Kun fahimci zancensa? Yawwa. Don haka malam bai koyar da kafirta musulmi haka kawai ba. Amma wannan sanannen abu ne, duk wanda ya bautawa wani wanda ba Allah ba, an gane, to ya kafirta. A cikin wa'azi Da faɗakarwa, gaya wa mutane bautar kaburka kafirci ne, wannan wajibi ne. Bautar wanda ke cikin kabari kafirci ne, wajibi ne. An fahimci wannan abu? Amma in mutane ba da ilimi suka yi ba, ba su sani ba, da jahilci a cikin al'ummar ba karantarwa, to kar ka fara musu da bayanin hukuncin cewa su kafirai ne. An fahimci abu? Amma ka bayyana musu hukuncin cewa yin wannan abun kafirci ne. Kun san kuma akwai bambanci tsakanin kafirta muayyani, ka ce ku kafirai ne, ko kai wane kafiri ne, ko malam wane kafiri ne, alhaji wane kafiri ne, da kuma ka ce wanda ya aikata abu kaza ya yi kafirci. Akwai bambanci ko ba bambanci? To abin da ake karantar da mutane shine a bayyana hukunci, kar a kira sunan mutane a kafirta su. Allah sa an fahimci wannan. In ko wata tafiya ta yi wani rubuce-rubuce suka ƙarrara ga aƙidar mu, mu masu tafiya kaza kaza ne da kaza, mun yadda da kaza, to bina'an akan wannan sai a ce duk wanda ya ƙudurci wannan aƙidar ya kafirta. Kuma in malamai suka yi itilaƙin cewa masu aƙida kaza kafirai ne bina'an akan aƙidunsu, wannan shi ma ba kuskure suka yi ba. Ku gane wannan, yawwa, shi ma da nasa bambanci. Allah ta'ala ya kyauta. Wannan shi ke sa ake ta tambayoyi a ce a masu aƙida kaza ko 'yan ɗariƙa kaza ko 'yan shi'a ko kaza, shin dukkansu kafirai ne? Ba malamin da zai gaya maka cewa dukkansu kafirai, sai dai a ce wanda ya ƙudurci waɗannan aƙidu na halatta bautawa Husaini da Mahdi da sauransu da kabarinsu, da kuma cewa Alƙur'ani ba cikakke ba ne, da kuma zagin kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wannan kafirci ne. Duk wanda ya ƙudurci wannan haka yake. Amma a kira sunan wata jama'a a ce dukkan su kafirai, ahlus sunna sukan kauce wannan, sai idan misali sun gina ne akan ko wani rubutu da masu tafiyar suka yi da kansu cewa su sun yadda da kaza, sai a ce to wanda ya yadda da kaza kafiri ne. Kun ga ashe me ake kafirtawa? Aikin ake kafirtawa, ba dukkan mutumin da ya dangana kansa zuwa ga wata tafiya ba. An fahimci abin insha Allah. Shi yasa maganganu irin waɗannan a ɗauke su daga bakin malaman da suka rubuta su. Yanzu dai ga maganar da shi malam ya ambata kamar da ya faɗi a cikin wannan littafi Majmu'u Mu'allafati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a juzu'i na 2 shafi na 6. Can a ƙarshe ma sai da ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Haka ya faɗa, subhanak hadha buhtanun azim. Yana yawan faɗin wannan wajen mai da amsoshi, in an ce kuna yin kaza, kuna yin kaza, ya rubuta amsa kuma sai ya faɗi wannan subhanaka hadha buhtanun azim. Wannan fitin a ransa. Allah ta'ala ya kyauta. Bal yusarrihu miraran, ba sau ɗaya ba yana faɗi ƙuru-ƙuru, annahu la yukaffiru illa al-mu'anidin. Yace baya kafirta kowa sai wanda ya kangare, wanda ya san hukunci ya kangare. Fa yaqulu mathalan a cikin Addurar Saniya juz'i na 3 shafi na 20 zuwa 23 yake cewa wa nahnu la nukaffiru illa rajulan arafa al-haqqa wa ankarahu. Ba ma kafirta kowa sai mutumin da ya san gaskiya yayi inkarinta. Ba'da ma qamat alaihi al-hujjatu risaliyatu, bayan hujja ta manzanci ta tabbatar masa, ta tsayu a kansa, ya ji cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kaza. A zamanin yanzu, Allah ta'ala ya kyauta, a zamanin malam mutane suna kan fitirarsu galibi. A yanzu masu bidi'o'i, shi'a musamman da masu bin hanyoyin sufaye waɗanda suka ɗoru akan bautawa waɗannan shehunai da roƙonsu da kiransu da neman agaji akan abubuwan da ba mai iko a kansu sai Allah, sun ruɗa jahilai da yawa, sun ruɗa jahilai, kuma suna yaɗa musu shubuhohi, suna hana su sauraron Duk abin da aka faɗa cewa shine hukuncin Allah kuma shine hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa har muka kai wani hali yanzu da zaka karanta wa mutum hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'natullahi alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, kai zancen cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a ɗauki kabari ya zama masallaci, a gina masallaci a kansa, ko kuma a ɗauki abin nan, a ɗauki kabari a kai shi masallaci. Duk waɗannan kowanne kun gane dai, kowanne ana yi. Wani saboda kabarin ya riga, sai a zo a gina masallaci a kan kabarin saboda girmama mai kabarin a ciki. To wani duk haramun ne. Ko kuma akwai masallaci, wani babban mutum ya mutu, sai a zo a kawo shi kabari a yi masallacin, sai a binne shi, a yi masa kabari a nan. To duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ana kai mutum makabarta ne. Musamman kuma ga abin da ya faɗa, ya ce la'anatullahi alal yahudi wan nasara, tsinuwar Allah ta tabbata akan Yahudu da Nasara. Don me? Kun san kissar hadithin Ummu Habiba ko abin nan a Ethiopia, zuwansu abin nan, ko ka ce shine dai Habasha, yawa, hadithin Habasha da suka je wajen Najashi, suka zo suke baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari cewa ga abin da suka gani, coci coci an zana hotuna a ciki na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da abin da suke zaton shine ita, da kuma abin da suke zaton shine Annabi Isa, an zazzana a ciki, kuma a nan ake sujada, ake roƙo, ake abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsine musu saboda wannan, ya ce sun riƙe kaburukan annabawansu masallatai. Ku duba fa, kamar da muka karanta wannan abun a darasin Ighathatul Lahfan, Malam Ibn Qayyim yake cewa abun mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama nan yana magana ne fa akan kabarin annabawa. Wanda yayi wannan a kabarin annabi an tsine masa, to ina ga kabarin wanda ba a ma san meye shi ba, ba a san makomarsa ba. Allah ta'ala ya kyauta. Haka wannan abun, muna cikin zamanin shubuha yanzu. Shi yasa Sheikh bin Baz yake cewa a zamanin yanzu, Allah ya masa rahama, yake cewa mutane jahilci ya baibaye su, ga malamai marasa kirki da suka karkatar da tunanin mutane. To babu lokacin da ake buƙatar sassauta hanyar bayani irin wannan zamanin namu da jahilci yawa mutane yawa. In zafi ya yawa, to za ka sake gaskata abin da aka gaya musu, ko ba haka ba ne? Amma in aka bi mutane da karantarwa, karantarwa kuma da bayani mai kyau, mun sani cewa komai kyan bayaninka baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ya faɗa kuma an masa inkari, wannan duk an san shi. Amma dai lazimtar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen bayanin, kai kanka zaka samu lada akai, kuma ba za ka riƙa yin abun kamar intisaran linnafsi kake yi ba. Da a wannan ana yin ta ne domin wa? Domin Allah. Kuma hanyar kiran da ake zuwa ga hanyar waye? Hanyar Allah ne. To kame da abin na Allah ne, kar ka ɗauke shi personal ta yadda za ka yi wato koma wani zazzafa wajen bayani, kullum a cikin zagi da faɗa. Wannan ba ita ce hanyar annabawa ba wajen maganin al'amura. To kuma wannan shine abin da Malam Muhammad bin Abdulwahab shi kansa yake tafi a kansa. Taƙawuli ne a gare shi a kansa a ce masa mutum mai tashaddudi, mai tsananin zafi, mai kafirta mutane. Wannan samsam ba siffarsa ba ce. Ga dai maganganunsa muna ji kamar yadda yake faɗi. Ya ce: wa nahnu la nukaffiru illa rajulan Arafa al-haqqa wa ankara ba'da ma qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyatu wa du'iya ilaiha falam yaqbal. Kuma an kira shi zuwa gare ta, bai karɓa ba. Wannan akwai wani zance kuma a nan: yaushe ne hujja take tsayuwa akan mutane? Wa'azinka da zaka je wani gari kawai ka yi ka tafi, shi kenan ya isa cewa hujja ta hau kan mutum, kan mutane? Bai wadatar shi kaɗai ba. Kamar irin yadda lokacin harkar Boko Haram Muhammad Yusuf yake ya riƙa yawo gari gari yana wa'azin tsaye da hujja.
Sau ɗaya zai je gari ya faɗi abin da ya faɗa, ya ce wajibi ku fito ku kafurta gwamnati, in ba haka ba duk kafirai ne. Da haka ya halatta a kashe mutane, ake shiga masallaci ana sabo ba. Wannan ba ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsaye da hujja ba abu ne da za ka yi shi rana ɗaya ba, a ci gaba da aikin manzanni, a ta karantarwa. Yawwa, ba kuma aikinka ba ne dama tsaye da hujjar. Wannan aikin waye? Aikin hukuma ne, in akwai hukuma da take aiki da shari'a. An fahimci abu? In kuwa babu, duk mai wa'azi ya tsaya matsayinsa iya na mai wa'azi. Ba ka da ikon ka tilasta wa mutane su yadda da abin da kake kai, amma ka tsaya kai tallansa. Shi ko mai talla me yake yi? Ƙawata abu yake yi, ba munana shi yake yi. Ko in kana tallata abu, za ka yadda cewa abin nan ba shi da kyau? Za ka tallata shi ne ka nuna masa ƙawa, kai masa ado, ado kuma ba na ƙarya ba. To musulunci a zamanin yanzu, zamanin da masu bidiyo'in nan suka ɓata sunan da'awar sunna, wajibi ne akan malaman sunna da ɗaliban ilimi don Allah su saisaita harshensu kuma su yi shi yadda manzan Allah sallallahu alaihi ya karantar, su ilmantar da mutane, su fidda su daga duhun jahilci. In sun ƙi karɓa, sun kore su, ba komai, su ci gaba. In ran da Allah ya baka nasara, ka faɗa yau ba a faɗa ba, ba a karɓa ba, ka faɗa yau ba a karɓa ba, ka faɗa yau ba a karɓa ba, in wata ran Allah ya karkatar da zuciyar mutum ya karɓa, waye ya ci nasara? Ka ci nasara, za ka samu ladanka. Annabi Nuhu shekara nawa yana wa'azi? Alfa sanatin illa 50 ama, da nassin Alƙur'ani, shekara 1000 ba 50, 900 kenan da 50 ko yayi yana ta gaya wa mutane, ya gaya wa mutane. Amma waɗanda suka yarda da shi shine iya waɗanda ba su wuce a sa su a jirgin ruwa ba. Allah ya halaka duk al'ummar duniya. Shekara 900. Ta yanzu idan kai shekara 30 kana wa'azi, sai ka ɗauka ka gama kammala komai, kawai kana shirin ritaya. Babu ritaya a wannan aiki, aiki ne na har kabari, a ci gaba da yi, kai fatan Allah ya karɓa. To zancen dai da muke shine lafazi ya zama mai kyau, ya zama mai sauƙi, ya zama maƙasudin shine isar da saƙon. Yawwa, ba na nufin cewa ba a yin zafi, akwai gun zafi, yawwa, inda masu inadi suke, amma shi ma zafin wajen lahajar fitar da bayani ne, ba zafi ne akan hukunci ba. Zafin hukunci shine wanda bai cancanci kafirci ba ka kafirta shi, shine zafin hukunci. Amma zafin harshe shi kuma wani abu ne daban, amma ya zama ba zagi ba cin mutunci, ɗaga murya ne da ɓacin rai, amma duk abin da zaka kawo hujja zaka kawo, dalili zaka kawo, ƙur'anan wa sunnatan wa atharan lissahabati wa tabi'in wa a'immatil islam. Malam yake cewa wata marrada wa anada. To ku duba ku gani, wa du'iya ilaiha falam yaqbal wa tamarrada wa anada. Wanda ya wannan ya ce shine muke kafirtawa, an bayyana masa bai karɓa ba, ya ƙara dogewa, ya kangare, ya kuma wato yi girman kai. Yace wa ma zukira anna, abin da aka ambata dangane da mu, min anna, na cewa wai mu nukaffiru ghaira man hadha haluhu, cewa muna kafirta wani wanda ba shi ne wannan siffarsa take ba, ma'ana ba mai irin wannan siffar ba a ce muna kafirta shi. Sai ce fahuwa kadhibun alaina, ƙarya akai mana, in ji malam. Wannan fa duka insha Allah shimfiɗa ce muke yi dangane da manhajinsa a babin takfiri. Wannan za mu zo mu masa zama na musamman akan manhajin Malam Muhammad bin Abdul Wahab a babin takfir. A nan za mu yi magana akan ka'idoji da mawane ko shurut da mawane insha Allah, kuma duka daga littafan a'immatu da'awa. Yawwa, ku ga cewa ba wai daga baya ne dan ana so a kare su ake faɗa ba, a wannan shine haƙiƙanin maganganunsu.
Yawwa, Allah ta'ala ya kyauta. A wani wurin bi shaklin sarih yana cewa: wa amma alladhi yunkiruhu, ay du'a'ul awliya'i, amma wanda yake inkarin kiran waliyai da roƙonsu, fa huwa baina amraini, ya ce yana tsakanin abubuwa biyu. In qala, in ya ce, inna da'wata salihina wastighathatahum wan nazara lahum wa sayrurata al-insani faqiran lahum amrun hasanun, walau dhakara Allah wa rasuluhu annahu kufrun, ya ce fa huwa musirrun bi takdhibillahi wa rasulihi wala khafa'a fi kufrihi. Yawwa, ya ce wanda yake inkarin maganar da muke cewa kar a roƙi waliyai da suka mutu a kabarinsu, ko roƙon ruwa ko roƙon arziki ko neman agajin fita daga wata matsala, matsalar da babu mai yin ta sai Allah ta'ala, to a roƙi mutumin da ke cikin kabari, wani daga cikin waliyai, sai ce ɗayan abubuwa biyu ne, akwai hali biyu. Yace in ƙala, mai wannan ra'ayi in ya ce roƙon salihan nan su waliyai, a roƙe su, a nemi agajinsu, a yi bakance gare su, kuma a dangana cewa a za su mai da mutum faƙiri in bai bi su ba, ko a roƙi su ba da arziki, in ya ce amrun hasanun, wannan abu ne mai kyau, walau zakara Allah wa rasuluhu annahu kufrun, ko da Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa kafirci ne, haka manzan Allah faɗa hadisi cewa kafirci ne, fa huwa musirrun bi takdhibillahi wa rasulihi, to wannan ya doge akan ƙaryata Allah ne da manzansa. Sai shi wala khafa, a wannan lamarinsa ba a bayyane yake ba, fi kufrihi, zancen cewa kafiri ne wannan ba a bayyane ba, a ɓoye yake ba, a fili yake cewa wannan kafiri ne. Kun ga wannan ai wanda ya fahimci abu ne, ya san shi, kuma ya tsaya akan cewa abu ne mai kyau. Gashi kwa ya ji Allah ta'ala ya hana: wa man adallu mimman yad'u min dunillahi ko man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Yawwa, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Allah ta'ala ya faɗi wannan cewa babu batacce irin wanda yayi wannan. Ga ayoyi nan da yawa, ya kira wannan abun kafirci, ya kira shi zalunci, cewa duk wanda ya roƙi wani wanda ba Allah ba, abin da ba mai iko a kansa sai Allah, ko ya zo kabarin wani ya ce muna neman agaji, rayuwa ta yi kaza da kaza da kaza, ana cikin tashin hankali, dama kun saba ku yi mana, to wannan aikin shine abin da Allah ta'ala a nassin Qur'ani ya kafirta shi. An fahimci wannan abun? Da mai neman a bashi ɗa, da mai neman a zubo da ruwan sama, ko da makamancin waɗannan abubuwa, domin babu mai ba da ɗa, babu mai ba da arziki, babu mai zuba ruwan sama, mai zubo da ruwan sama sai Allah ta'ala. To yin wannan ga wani waliyi kafirci ne da nassin Alƙur'ani, ba ka buƙatar sai ka tafi nemo hadithai da maganganun malamai, tunda Allah ta'ala ya ce min dunillahi, min dunillahi kuma duk wanda ba Allah ba. Ha, ba Allah ta'ala ya faɗa wala yattakhidha abin ma kana li nabiyyin ko ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyyina arbaban ayamurukum bil mene bil kufri. Kaga zancen wa ake? Zancen almala'ikata wan nabiyina. Wanda ya riki mala'ika ma ya bauta masa, to wannan umarnin in aka yi masa, to yayi umarni ne bil kufri ba'da id antum muslimun. Dan haka hakika ko bautawa mala'iku ko bautawa annabawa kafirci ne, Allah kadai ake bautawa. To wanda ya san wannan ya ce kuma yin haka din ita shirkar abu ne mai kyau, to hakika ya ce la khafa'a fi kufrihi falaysa lana ma'ahu kalam. Wannan ba da shi muke magana ba. Wa inna ma kalamuna, ya ce zancen mu ma'a rajulin, Dangane da mutum ne, yu'minu billahi wal yawmil akhir, ya yadda da Allah, ya yadda da ranar ƙarshe, wa yuhibbu ma ahabba Allahu wa rasuluhu, kuma yana son abin da Allah yake so kuma abin da manzon Allah yake so, wa yubghidu ma abghada Allahu wa rasuluhu, yana kin abin da Allah yake ki, yana kin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ki, lakinnahu jahilun, amma jahili ne, qad labbasat alaihi shayatinu dinahu, shaidanu sun cakuɗa masa addininsa saboda yawan yaɗa shubuhohi, akan jahilci yake yi. Yace wa yadhunnu, kuma yana zaton, anna li'tiqada fi salihin haqqun, cewa wannan ƙudurtar cewa salihan nan, waliyan nan suna da hannu, suna da alheri, suna da kaza, suna da dama da za su yi wani abu, yana ɗaukar cewa wannan abun gaskiya ne. Walau lam yadri annahu kufru, ko bai san, walau yadri kai, ko da ya san annahu kufrun yudkhilu sahibahu fin nari, wannan aikin zai shigar da mai shi cikin wuta, ma fa'alahu, ya kai da ya san, walau annahu yadri annahu kufrun, da a ce ya san wannan shine kafircin da za a sa mutum a wuta a dalilinsa, ya ce ma fa'alahu, ba zai aikata ba. To wannan shine ba ma kafirta shi. Amma duk wanda ya san wannan abun da muninsa, ya san ayoyi, ya san hadisai da Allah ya hana, amma ya ce ai abu ne mai kyau, ya gyara wa mutane shi, to hakika wannan la khafa fi kufrihi wala kalama ma'ahu. Amma wanda yake yi da jahilci, an zayyana masa abun, an ƙawata masa, ya tsammanin wannan ita ce hanyar addinin gaskiya, to wannan ba a kafirta shi. Kun ga ashe malam yana bambancewa tsakanin mai jahilci da wanda kuma mai kangarewa. Kun fahimci wannan abun? To insha Allah, in Allah ya kai mu zaman gaba, sai mu tattauna kuma akan maganar al-insafu wal adlu wal amalu bid dawabit ash-shar'iyya fi mas'alati at-takfir, yadda malam yake da adalci da kuma wato aiki da ƙa'idoji, kamar yadda muka ji misalin wannan, to da makamantansu insha Allah ta'ala a wannan babi. In Allah kai mu zama na gaba sai mu ɗora akai, saboda yanzu lokaci yayi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya shirye dukkan wanda ya ɓata. Mu ma Allah ya tabbatar da mu akan shiriya, Allah ya bar mu akan shiriya, Allah ya karɓi rayukan mu akan shiriya, shiriyar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yaye wa mutane jahilcin da suke ciki. Allah ya sa malamai su tsaya da aiki gadan-gadan wajen ilmantar da mutane hakikanin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah.